واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتريه وأعانه عليه قوم آخرون. فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملي عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. أو يلقي إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. صدق الله العظيم.
Dumbuje kenan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Sunna Senate President, shugaban majalisar malamai JIBWIS Zamfara State, one of the Islamic State in Nigeria, a Sheikh Muhammad Sirajo Gusau, shugaban wannan ƙungiya, dattijon sunna, Chairman JIBWIS Zamfara State, Alhaji Aliyu na Allah Zurmi, madogan wannan gayyata, His Excellency mai girma gwamnan Zamfara Alhaji Muhammad Bello Matawallen Maradun, His Excellency Deputy Governor Alhaji Hassan Muhammad Jarman Gusau, manyan mu da suke nan zaune a high table, musamman Famsec Alhaji Muhammad Bashir Mafara, Sakataren majalisar malamai, ƙaninmu, babban malami wanda muke alfahari da shi, a Dr. Sheikh Muhammad Jamilu Gusau, ciyaman ko in ce sakataren alaramomi na tarayyar Najeriya, Hafiz Sheikh Muhammad Nasiru Salihu Gwando, ciyaman na wannan majalisi, shugaban Shabab a Sheikh Muhammad Jamilu Ashabab. Aiko ni ana shab. Abin ya maku dariya ko? Sai a Sheikh Honorable Abdulmalik Gajamko. To Alhaji ɗanmu ne ko? Na aza waya ne ya yi tsawo yanzu ya manta baya. Da na ce je gida ya tambaya. Sannan akwai babban baƙonmu nan gida, a Sheikh S. Mafara, akwai daraktan agaji na Zamfara State, akwai manyan malamai da ban faɗe su ba, akwai wasu baƙi-baƙi da ba ku sani ba ga sunan zaune, kwamanda na, akwai uban ƙasa na ina? O na Imam Malik na kan bypass. Wajen bypass. Uban ƙasar Gonaka, Alhaji Hamza Sambo Gonaka, in kai daɗe. Don Allah ‘yan uwa, akwai dai ‘yan manya-manya gefe, akwai yayana Malam Aliyu Giro, akwai kwamanda na Hisba, ba ku san da shi ba, yana na cikin ku zaune, Kano State, da dai sauran baƙi. Akwai ɗanmu guda, yaron ƙwarin ganuwa, maza da mata, ‘yan uwanmu almajirai, muna yi muku gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Yau ne 6 ga watan Jimada Ula, hijira shekara 1444. Au goma kai goma. Goma ko? Yes, wancan shine huɗu ko? 10 ne ga watan Jimada Ula, hijira shekara 1444, ya yi daidai da 4 ga watan Disamba, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2022. Muhadarar da za mu yi ba ta da tsawo, a yi haƙuri ɗan lokacin da aka bamu, Allah ya sanya mishi albarka. Waɗanda suka riga mu ga wannan kujera, Allah ya saka musu da alkhairi, sa albarka ga darasin da suka yi. ‘Yan uwa, duk dalilin waɗannan tarurruka da dalilin waɗannan gine-gine, babban abin da a burinmu, ya za mu yi da mu da ku mu mutu musulmai. Domin musulunci tsadadden addini ne, ba kuma shigar shi ne mafi muhimmanci ba, mutuwa da shi. Don haka kowanne daga cikinmu dole shi ci gaba da farauta, yana neman hanyoyi tare da addu'a yadda mutum zai samu dai ya mutu musulmi. Daga nan Sai mu bibiyi ɗabi'u da halaye na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam don mu ƙara ƙarfafa musuluncinmu da su. Abu na farko, ko wata aya cikin ayoyi uku na Alƙur'ani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam koyo shi ya hau membari huɗu ba, ga mafi rinjayen abinda malamai suka ba da tarihi a kai, sai ya shigo da wannan aya cikin huɗu ba shi a membari. To wannan hikiman shine hanyoyi dai ne na ƙarfafa mu cewa mu yi duk abin da za mu yi mu mutu musulmai. Musulunci jama'a yana lalacewa kamar yadda kasan arwalla take lalacewa, haka musulunci yake lalacewa. Allah ya kare mu. Yanda kasan akwai nawaqidul wudu, abubuwan da suke lalata arwala, yanzu ka yi ta cikakkiyarta da ƙa'idojinta da sharuɗanta kai ka ƙare, Allah in baka ɗau mataki ba sai ta lalace, kuma dole sai an sake wata sabuwa. In ba shi ba, ba a yin sallah haka ne. Haka musulunci yake, yana da nawaqidul islam. Musulunci na da abubuwan da ke warware shi, kuma an fi warware shi mafi yawa da harshe. Don haka mutum na buƙatan ya dage ya ga cewa bai yi wata kalma, bai yi wani aiki wanda zai warware mishi musulunci ba. Wannan aya ita ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ubangiji yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Wani abu da ya kamata mutane su fahimta shine Ubangiji ya yi ma musulmi adalci, ya yi wa wanda ba musulmi ba adalci. Idan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to umarni ne zai ba mu. A matsayinmu na musulmi mun yi kalmar shahada. Wanda ya kalmar shahada yana yi tiƙadi, yana yarda da ita, ya santa, ya zama musulmi. Abinda kuma adda wahala aka bi shi bashi shine kiyaye ta. Ya za ka yi ka yi kaffa kaffa da ita. Shi kuma umarni, Allah bai ba kahiri umarni. In ka ji ya ce ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ban yadda ku yi kaza ba, kar ku yi kaza. In ka bincika Allah ya so kana iske musulmai ne, mazansu da matansu. Wannan shine hikimar da aya ta fara da ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan an girmama mu domin ku dibi matsayar Allah subhanahu wa ta'ala, amma ya dibe ka yi kira ka, bai dibi cewa kai ma ko cikin mutanen da ya halitta kai bakin kirin kake. Amma Allah saboda kalmar shahadan da kai ya mutunta ka har ya iya kiranka, domin kana cikin waɗanda adda wannan haƙƙi na kira da aka yi. Sai ce taqullaha, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ku ji tsoron Allah. Shi jin tsoron Allah ba wai wani abu ne za ka yi duniya ta san kana tsoron Allah. Na farko, asalin hedikwatar tsoron Allah daga zuciya ne. Akwai buƙatar zuciyarka ta yadda ka kuma aikata akan zaman Ubangiji ɗaya-ɗaya, wahdahu la sharika la. Duk wanda ya karya wannan kalman shahada bai da bambanci da wanda ke bautan gumaka, da waɗanda ba su taɓa jin ƙanshin musulunci ba, suna cikin addinin Kiristiyaniti ko kuma suna cikin addinin bautan gumaka, da waɗanda sun ka ji ƙanshin musulunci amma suna shirka, duka ayoyinsu iri ɗaya ne. Dukkansu ba musulmai ba ne, ba a yi musu lafazin musulunci, saboda sun warware kalmar shahada. Wannan yana da muhimmanci kowa ya san da haka. Yanda arwala take warwarewa, kalmar shahada ma tana warwarewa ta hanyar harshe ko ta hanyar aiki. Don haka abinda ajin tsoron Allah bin doka, imtisalil awamiri wajnabin nawahi, bin doka Allah shi ya tsoron Allah. Shi tsoron Allah bai da alaka da gina tsadadden gida, bai da kuma alaka da shiga cikin gidan kara, bai da alaka da babbar sutura, bai da alaka da suturar talakawa, bai da alaka da babban abin hawa, bai da alaka da ƙaramin abin hawa. Wa'annan abubuwa na ma'amaloli ne na rayuwar duniya na tattalin arziki, wa'anda Ubangiji ya riga alƙawali a suratu Isra, da kana musulmi da kana kahiri, kullun numiddu ha'ula'i
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
Kowanne daga cikin ɓangaren musulmi da ɓangaren kahirai, kowane zai haɗu da kyauta Allah ta dauɗa duniya gwargwadon wanda Allah ya ga dama. Wannan ba wani problem ba ne, amma abin da ya shafi tsoron Allah shine tsaye da shari'a. Ka bi abin da Allah ya umarce ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a ce sunna, kuma ka bar abin da an ka hane ka gwargwadon hali. Wannan shi ake ce ma tsoron Allah. Bai da buƙatar rayuwa da datti sandon ka gwada tsoron Allah, bai buƙata a ƙici a ƙoshi wai don ka gwada tsoron Allah. Bai kamata mai tsoron Allah ya cika ciki ne dan ba. Wannan duk tatsuniya ce. Tsoron Allah gare ka, cika cikinka. In ma ba ka tsoron Allah ma, cika cikinka. Wannan bai cikin abin da Allah yake muku judgment ko yake lura muku da shi, matuƙar ta hanyar halaliya aka yi. Karata ya tasbaha ga waya, ka dabaibaye tasbaha ga hannu, ka yi ta birkiɗa ga ƙasa don ka wahala ka sha rana, ba wai lalle ne tsarin Allah sai ka wahala ba. Abinda ake so, abinda kake yin nan sa ka aka yi, shine kurin abinda shari'a take buƙata. Don haka ya ce haqqa tuqati, gaya jin tsoron Allah, ma'ana ka ji tsoron Allah matuƙa. Ruwaya ta zo cewa sahabbai radiyallahu anhu, lokacin da wannan aya ta sauka, suna fahimtar ma'ananta, suna aiki da ita, har sai da aka dinga ganin jiyojin wayoyinsu da ƙasan ƙirjinsu na ramewa saboda jin tsoron Allah. Shine wani mai hikima ya siffanta abin kamar ka hau icce, ka hau reshen itaciya, sai ka ji itaciyar tana son ta karye ka faɗo, tana ƙat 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 za ta ɓarshe, sai ka ɗaga kai sama don haka reshen da a kusa don ka riƙe shi, sai dai ka ga ƙaton maciji yana ƙoƙari ya gangaro ya sare ka, sai ka duba inda ƙasa take don ka tumayo, sai ka ga kura tana kiɗin bindi, ka faɗo ta cinye ka. Wanda ke jin tsoro irin haka, ai ko ya ci abinci bai ƙiba. Don haka suka ɗauki fassarar haƙƙa tuƙate. Bangiji ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku kuskura ku mutu face ku musulmai ne. Wa antum muslimuna, ku musulmai ne, ma'ana sai face kuna cikin addinin musulunci. Wannan aya tana cikin shafahin ayoyi na Alkur'ani. In an ce an shahi aya, ana nufi akwai wata kalma cikin ayat wadda aka dakatar da hukunci da ita, ba duka hukuncin ayat ba. Wace aya ce? Haqqa tuqati. Wannan wurin ga lafazin haqqa tuqati shine an ka shahe shi. Me ya shahe shi? Fattaqullaha.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
Abin da ya shahe ta, fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko da kuke da shi. Duk abin da a shari'a ku.
Ku yi gwargwadon hali. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibu. In na ce ga ibada ku yi, ku zo ku yi ta gwargwadon iko, gwargwadon hali, ba tare da kisa ko wani munafunci ba. Amma abin da aka ce ka bari, ka bari kawai don Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi cewa kana iya bari. Saboda ka wannan gurin mutuwa a cikin musulunci, wannan shine mafi tsananin abin da manzanni suka himmantu a kai ne, suna roƙon Allah har lokacin da suka haɗu da Ubangiji subhanahu wataala, suna kan roƙo ne ya taimake su su mutu a cikin musulunci. Ba mu Yusuf alaihi salatu wassalam a suratu Yusuf yana rabbi
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Me yake Wannan aya cikin abin da take karantar da mu, tana karantar da mu sigar addu'a. Idan mutum zai yi addu'a, ya fara karanta ma Allah abubuwan da aka yi mai, ya gode masu tukun awwalan. Ya Ubangiji, ka yi min idanu ina gani, wani bai gani. Ya Allah, ka yi mini kunnuwa ina ji, wani bai ji. Ka yi mini hannuwa, wani bai da hannuwa. Ka yi mini harshe ina magana, wani bai magana a ji, bai da harshen magana. Ka yi mini ƙafafun tahiya, wani bai da ƙafafun tahiya. Ka bani hankali, wani bai da hankali, mahaukaci na. Ka bani gida, wani bai da gida. Ka bani abin hawa, wani bai da abin hawa. Ka bani matsayi, wani bai da matsayi. Ka bani ɗiya, wani bai haihu ba. Ka bani mata, wani kuma ƙaton goro ne. Gwargwadon abin da ya sawaka ka ambato cikin abubuwan da an kai ma, ka gaya mishi ka gode a walan. Baya ga haka sannan kada ka yi saurin roƙon shi wani abu na duniya, ka yi mai kukan zunuban da ka yi mai shi yahe ma, ka roƙe shi shi maka gafara abin da ka yi mai ba daidai ba. Na uku, ka gaya mai buƙatocin da kake da su da kake son, kuma ka gaya mai abin nan la haula wala quwwata illa billah. Abin ya fi ƙarfinka, ba mai iya yi sai shi. Kuma ka yi addu'a da yaren da ya sauƙaƙa gare ka, ba sai larabci ba. In kana iya yi, kai da turanci, yana jin turanci. Ka yi da Hausa, Allah yana jin Hausa. Ka yi da dakarci, yana jin dakarci. Ka yi da fulatanci, yana jin fulatanci. Ka yi da inyamuranci, yana jin inyamuranci. Ka yi da yarbanci, yana jin yarbanci. Don kai addu'a da yaren da ka iya, shi zai hana ka yi wata mugunyar kalma, shi zai sa ka ji sauƙin sake buƙatunka kana zurara mishi. Kuma ka yi amfani da kalmomin tauhidi kamar yadda Yusuf alaihi salatu wassalam ce rabbi, ya fara da kalmar rabbi qad ataitani min al-mulk, ya fara karanta ma Allah abin da aka yi mai, ya ce Ubangiji ka bani mulki. Wato shi ya kamata shi a siffa abin da ka karanta ma Allah kai ku wanda an kai ma. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, kuma Allah ka sanar da ni tawilin mafarki, fassarar shi kenan. Abinda rikici zai taso ma ƙasa, in aka yi mafarki ina iya gane mi zai faru, sai in faɗa ma mutane, sai hankalin kowa ya kwanta. Ai ni'ima ce. Kama a baka ilimin education, kana jin English, kana jin mathematics, kana da digiri na biology, kana da digiri na chemistry, physics, science, ka san collenchyma, ka san amoeba. Science comprises many subjects. Wallahi yana cikin ni'ima. Me yasa ya zama ni'ima? Kana shiga office ka yi rubuce-rubuce, Kowa ya samu salary dalilin rubutunka. Kana shiga ofis ka yi rubuce-rubuce, a yi aikace-aikace, a yi titi, a yi komi, don kai architect ne. Yana cikin ni'imomi. Don da yawa mutane sun kaddara waɗannan abubuwa a matsayin boko, sun manta Allah yana faɗa cewa wa alamat a suratul Nahl. Wa bin najmi hum
وبالنجم هم يهتدون.
Dana daga cikin ni'imomin Allah shine ya ba ku ilimin alamat. Wannan da ganin abun nan ya zama siffan me? Ko Kirista ya zo nan yana cewa wanga coci na alama mi gare? Masjid, very good. Zebra crossing ba alama ba ce? Agogo ba alama ba ce? Alama plus da minus da subtraction da addition ba alama ba ce? Ba a hidda zakka da subtraction da fraction, eh? Da additional ba a hidda zakka da shi? Ba a yi ma ɗinkin tela ka yi juma'a da riga da al'alamat na tiyo? Duk yana cikin addini, yana cikin Ƙur'ani. Sutura wannan akwai wadda da an ga gawa dunkule, an san yana da rai. Me alama ce? Ya rasu. Saboda ka duk suna ciki, handset na ciki, satellite na ciki, duk abubuwan nan da ka gani. Wa bin najmi hum yahtadun. Su a tarihin su na da suna amfani da ilimin tauraro su gane direction na ƙibla, direction na yamma da abin nan. Kasan yan boko suna cewa there is four cardinal point: east and west, north and what? North and south. East and west, north and what? And south. Ina maka rantsuwa da Allah, nan da shekara 30 in ba ka jin turanci akwai problem. Ko kuma yanzu ka gaya min wace duniya za ka je wadda za ka je turanci bai fitar da kai ba wurin mu'amaloli. Kasuwancin ku ya koma internet, Idris ya zama English. Ku sa yaran ku makaranta, kar ka bari a barka baya. In kai wani dalili ya sa ba kai boko ba, ɗanka na farin yayi, ƙanenai, ƙaunatai, duk ku yi ilimi. Ya zama na takardar ku da an ka aiko muku tasirin ku na account ɗinka, na gadonka, na wani sirrin kotu, na wani bashi da aka binka, na wata bakan magana, na sakin mata, na mai da aure, ya zama na ba sai kun ta gidan kowa ba. In ɗan buga bai da shi, ɗan ƙogaro a kiro shi. Ka ku yi wasa da knowledge. Ubangiji bai saukar da ilimi ya zama na larabci kawai ba. Ku karanta ilmoma daban-daban. Don mi? Don ku samu yadda za ku yi surviving, ku rayu, kuma ku kare addininku. Yahudu idan kuna gane sharrinsu, Nasara kuna gane sharrinsu, da wasu waɗanda ma ba su ba. Shi yasa subhanahu wa ta'ala yake magana a cikin wannan da ya kawo alama da alamomi daban-daban. Shi yasa Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce wa allamtani min ta'awil al-ahadith. Ya Ubangiji, ka bani ilimi na fassara mafarkai, wanda idan na fassara aka gaya min, shikenan ƙasa ta zauna lafiya. Fatir samawati wal ard, ya mai kaga halittar samai da ƙasai. Jama'a, kun ji aka inda aka kira ni wurin addu'a na aka kira ni kawa Allah jinjina. Ya mai sammai, ya mai ƙasai, ya wanda ya yi ni, ya wanda ya yi kowa, ya mai ruwan sama, ya mai iska. Wani ɗan Kebi maroƙi na shina wani babban mutum ɗan siyasa addu'a, ya ce Allah ga cika na Allah, ko Laraba ko Alhamis kai ko Juma'a Allah. Ai mutumin nan tashi faɗuwa ya saboda addu'a ta kai mai inda ta kai mai. Taɓi ya kama yi kamar mace. Saboda Ubangiji yana son kirari, ka faɗi kalmomi ga sunan, ga halittu ne daban-daban. Abinda kawai a su'ul adab, ka ce Allah kaya ubangijin kare, kaya ubangijin jaki, kaya ubangijin alade. Kalimatul haq wal murad biha al batil. Abinda ka faɗi magana ce ta gaske, amma kai ɗan renin wayo ne. Ka rasa abinda za ka ce wa Allah sha Ubangiji, sai dai ka ɗauki ƙasƙantattun halittun shi. Ce mai Allah na yadda kai a Ubangiji na, kai kuma abin bauta na. Ya yi ka ce wai sha ubangijin alade, akwai su'ul adab a ciki.
Fatir samawati wal ard, anta wali fi dunya wal akhirah. Ya Allah, kai ne majibincin al'amura na duniya da lahira. Menene al'amuran shi na duniya? Annabcin shi, manzancin shi, wa'azin shi, karantarsuwar shi, da cin shi, da shan shi, da suturansa, da baccinsa, da sana'ansa, da rayuwarsa gaba ɗaya. Mutuwar shi da rayuwar shi duk ya jingina suna haƙƙin wa gawa Allah. Iya abin da dalilin kawai jama'a fi zalati bid'a wa iqamatis sunna kenan. Ana son a ja hankalinka ka ga wane ne Allah, ka bashi matsayin shi, ka bashi girman shi, kar ka yi da kai wani yaye yaye, ka tsaya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Manzanni su karantar da kai, su yi taujihinka da ulama alladhi huwa ahum warasatul anbiya, wanda za su yi taujihinka al ila siratal mustaqim. Sai ya ce tawaffani musliman, ya Allah ka ƙarfi rayuwata ina musulmi. Ku dibi wannan addu'a, ka roki Allah ya yi ka musulmi, ka roki Allah. Ai ban san kuna kusa da ni ba, da Allah ku zauna, ina jin nauyin ku sosai. Zauna kai, da Allah ku dan ja baya. Tawaffani.